To sai dai mu ce masha Allahu, a wannan wata dai lokaci ya zagayo, wato Nijar ɗin wato ta haɗa wato musabaƙar Alkur'ani a ƙarƙashin wato mulkin wato Darme Abdulrahman Tchiani, inda ministan sadarwa na Nijar wato Abdi Ali Salatau ya ƙaddamar da gasar karatun haddar Alkur'ani, wato musabaka kenan ta shekarar nan wato 2026. Lallai wannan gasa tana nan, gashi nan kamar yadda kuke gani an halarta, kowa ya halarta, mata da maza, wanda gasar nan wanda gidan rediyo da talabijin na RTN ya saba shiryawa a watan Ramadana ta samu mahalarta 164, ciki har da 'yan mata guda 36. Lallai an sami mahaddatan Kur'ani wadda za su yi gasa a wannan lokaci. A cikin su wato guda 164 mata, akwai zunzurutun guda 38 wanda za su fafata na tsawon kwanaki 4 a wannan rukuni na haddar Alkur'ani gaba ɗaya ko kuma rabinsa ko kuma za a yi kwatansa. Lallai wannan abin da ake yi abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda mu ma muka ga ya kamata mu zo mu watsa, kowa ya san menene ake ciki, saboda karatu ne aka ce karatun Alkur'ani wanda kowa ya kamata a yi, kuma an riga ne an saba yin wannan abin. To masha Allah, ba abin da za a ce sai dai alhamdulillah. Mu kuma da muke kawo muku, ku yi mana sharing ɗin wannan program ɗin da kuma ku yi mana like ɗinsa, saboda abu ne na musamman wanda wato ministan sadarwa na Nijar wato Abdi Ali Salatau ya ƙaddamar da wannan gasa. To wani addu'a za ku yi wa Nijar ɗin, wani addu'a za ku yi wa duk waɗanda suka halarta wannan wato abu na wannan gasar karatun Alkur'ani da za a yi? Ku rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinku zai ba da citta akan wannan maudu'i da muke ta tattauna a kai, muke shiga lungu da saƙo mu kawo muku irin abubuwan da ya kamata ku ji, musamman ma a wannan watan Ramadana, saboda wannan program ɗin yana da kyau saboda 'ya'yanmu da kuma jikokinmu su ma su taso da wannan abu. To ta addu'a za ku yi wa Nijar ɗin saboda samun kwanciyar hankali a lokacin nan da take fuskantar abubuwa dai gashi nan dai ana yi. AMD TV Hausa tana shiga lungu da saƙo domin ta kawo muku irin wannan labarai. Ci gaba da kasancewa da mu, za mu dinga kawo muku labarai.